Wasu fa yanzu sai su ce mu ba mu da hankali ko ba mu san me muke yi ba. Kar ku damu, na shafa wani a maganin ƙuraje ne a fuska na. Jiya zuwa shekaran jiya haka, sai ku ga ban wani hau media sosai ba, wayana ta samu matsala ne. Sai yau kwatsam kawai na gyara. Na hau media sai na ga abubuwan da suke faruwa. Yanzu mata, abin da kuke yi, kun yi wa kanku adalci kenan? Ko in ce muna yi wa kanmu adalci kenan? Yanzu fa mata sun raina aure. Wallahi sun raina aure, sun mai da aure ba wani abu ba. Wasunsu. To idan ba raina aure ba, mata sun raina maza. Wallahi mata sun raina maza. Namiji ba ya auro ki, ya raba ki da gidan iyayenki, watakila baƙar wahala ma kike sha. Ya kawo ki gidansa, ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatantar da ke, ya yi miki duk wani abu da za ki buƙata, watakila da kanki ma za ki buƙace shi, ya miki maganinsa. Kun san baƙar wahalan da maza suke sha suke nemo kuɗi kuwa? Suke zuwa suke ciyar da mata a gidajensu? Wasu su yi ƙarya, wasu su yi wani abu da ba shi da kyau, duk saboda su samu kuɗi, saboda su faranta wa iyalansu. Amma mijinki ya dawo, mijinki da yake da haƙƙin auren mata ɗaya-ɗaya har huɗu, ya ajiye wayarsa, ki ɗauka ki ga wani abu wanda ya aure ki ya zama mijinki, kowa ya san ki da shi. Ki ɗauka wani abu nashi mummuna da ya yi. Ina ruwanki ma da zunubinsa? Ina ruwanki da zunubin shi? Waye bai zunubi? Idan da ana duba zunubin wani, ai ba za a aure wasu matan ba. Sannan baki san me yasa ma yake abu chatting ɗin da matan ba, baki sani ba, kawai kina matarsa. So yanzu maza ba ku da rufin asiri kenan. Ku gaba ɗaya, you guys are not safe. You are not safe. Kwata-kwata. To ƙarshe gidanka ne kake ganin ko da wanne ya biyo ka da wuƙa, in ka shiga gidanka kaman ka tsira. Ashe ba, you guys are not safe. Gidanka mata, kai jama'a. Sannan a matsayinki na mace, mata fa kika ga sun mai bidiyon, kin san mace dai mace kika ɗauka kika je kika yaɗa. To har ki mutu dai sai an ce dama tun kin taɓa aurensa. Kuma waɗanda kika yaɗa ɗin a kansu, in ma zunubi suka yi, ballantana ma babu zunubi a ciki. Gaskiya ko? Wallahi wasu matan ba su da hankali. Wallahi wasu matan ba mu da hankali. Kuma fa ina ji in za a yi wa mutum aure ana zama a ce babu ruwanki da wayarsa, babu ruwanki da kazansa, babu ruwanki da kazansa. Ke kika ajiye shi ko shi ya ajiye ki? Wace ce a ƙarƙashin wani? Kuna ganin kamar wani irin na kama shi yana cheating, yana kaza, ba fa kabarin ki ɗaya da shi ba. Idan ya je, in ma wani mummunan abu ya je ya aikata, kabarin ki daban, kabarinsa daban. Ke babu ruwanki, ke dai an ce ki mai biyayya. Aljannarsa tana tafin ƙafarsa. Tana tafin ƙafarsa, aljannarki tana tafin ƙafar shi. Ku yi haƙuri da Hausa na. Amma ki ɗauka abinsa, ina ruwanki da duk abin da zai yi, ina ruwanki, ina ruwanki? Wayarsa ce, yana da daman kanshi ne, yana da daman yayi duk abin da ya ga dama. Wace ce ke? Kina ƙarƙashin shi, ya ɗauko ki, yana ciyar da ke, yana shayar da ke butulu. Wasu matan wallahi butulaye ne. Amma ku je ku ɗauka chat ɗin mazajen ku da kuka aura, ai ko banza. Idan kika ga wannan abun, ki je ki mai duk abin da za ki yi mishi. In ma kina so ki duke shi, ki mare shi, duk wani abu da za ki mai, ke ƙarshe in kika ga, to me ma zai kai ki gani? Me zai sa ki gani ɗin ma? Me yasa za ki gani? Wayar ki ce? Ina ma na tsaya ne, an kira ni a waya ne. Idan kika tona mai asiri, kamar fa ke kika tona wa kanki.
Yanzu a ce ma a ce kun rabu kun yi tsiya-tsiya, ai yana da alfarmar da abun duniya zuciya ba ta da gashi. Wallahi mata, mu dinga yin haƙuri akan abubuwa da dama. Idan abu ya faru da ke, ki zauna ki nisan tunani kafin ki aikata abin da kika ga daman aikatawa. Yanzu idan ka zo ka samu abu a wayan mijinka ka posta ko ka yi wani abu, kana fatan ka mutu a haka ne baka yi aure ba? To wane ne kake ganin zai aure ka? Ya san ga abin da ka yi. Musulmai ne fa mu. Mun san haƙƙin aure, mun san me aure ya ce, mun kuma a al'adance ma an tabbatar mana, ba ma a ajiye addinance, a ajiye ma a al'adance, a addinance an tabbatar miki da cewa mijinki yana samanki ta ko ta ina. Idan kika riga kika yi aure, ko iyayenki ba su da iko akan ki kamar yadda miji yake da iko da ke. Kawai kin zo, me haka? Wannan ya je ga abubuwan ma da suke damun mu a duniya, da suke damun mu a duniya. Duk ba mu bi ta kansa ba. Ga ɓangaren tsaro, ana ta sace mu, ana ta kashe mu. Ba tituna a duk babu wanda aka bi aka kawai sai ko kuma 'yan midiya gulma wuya. Duk inda ka shiga midiya shi wannan abun ne. Ko ina ka yanzu idan let's assume an zage shi, to ke kuma a yabe ki? Ita kuma baiwa Allah kawai, in ma kila ma mama ita ba ne ma editing ɗin shi aka yi aka, kila ma ba ma ita ba ne. Baiwa Allah, to ko wannan zagin da kika saka aka dinga yi musu, wannan zagin da kika saka aka dinga yi musu, ai Allah sai ya saka musu. Saboda ba su da haƙƙinki, ba su san ki ba, ba su san wace ce ke ba, ba su da haƙƙinki. Kin je kin sa ana ta zagin su, ana tsine musu, to Allah ya isa musu. Sannan kuma shi ma su ma mazajen da kuke wa haka, Allah ya isa musu, ba su yafe ba. Allah ya isa musu. Wallahi mu dinga yin tunani kafin mu aikata abu. Wayan dai mutum babu ruwanka da shi, sirrinsa ne. Yanzu dai ku maza kun san cewa you guys are not safe. Ko ina, gidanku ne, ɗakinku ne, waɗakanku ne. So ku san yadda za ku dinga rayuwa da mata. Ni dai a gani na, a tunani na, a san yadda na sani dai, na san duk namijin da ya je ya rabo ki da gidan iyayenki, ya ɗauko ki, ya ajiye ki a gidansa, yana baki ci, sha, sutura, motan hawa, komai na rayuwa yana maka, to wallahi ya gama da kai, ya gama maka komai. Ba mutumin da zaka tozarta bane ko ka raba da shi, ko a ta yaya ne ko ka raba da shi. Ke kuma Allah ya isa miki, Allah ya saka miki, Allah ya saka miki.